A yau an yi arangama a Majalisar Dattijan Najeriya tsakanin shugaban Majalisar Dattawan Godswill Akpabio da kuma wata sanata. To amma kafin mu ƙarasa Majalisar Dattawan mu ga irin ɗauki ba da aka yi, bari mu yada zango a ɗakin taro na Congress da ke Transcorp Hotel da ke Abuja. Wannan ɗakin taro yau ya karɓi baƙuncin manya kuma jigajigai a Najeriya. Kusan za mu iya cewa babu wani wanda karansa ya kai tsaiko a yau da bai je wannan ɗakin taro ba. To me suka taru suke yi? Sun taru ne kuwa a wajen bikin ƙaddamar da littafin tarihin Ibrahim Badamasi Babangida, tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya, wanda ya rubuta shi da hannunsa. Sunan wannan littafi kuwa shine A Journey in Service. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ne kaɗai a tsofaffin shugaban Najeriya rayayyu wanda bai halarci wannan taro ba. A wurin akwai tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda shine shugaban wannan taro. Akwai tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon, akwai kuma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan da kuma Abdulsalam Abubakar. Akwai kuma tsoffin mataimakan shugaban ƙasa da suka haɗa da Alhaji Atiku Abubakar, Yemi Osinbajo da kuma Namadi Sambo. Akwai ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekara ta 2023 da ta gabata, wato Peter Obi. Akwai kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Akwai babban baƙo mai jawabi, tsohon shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo. Akwai ma tsohon shugaban ƙasar Sierra Leone Ernest Koroma. Sakataren gwamnatin tarayya ma George Akume shi ma ya halarta. Kar a manta, shi ma gogon uban tafiya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana nan fa a wannan guri. Gwamnoni da ministoci kuwa ba sai mun kira suna ba, domin kusan dukkansu suna wannan wuri. Sa'annan hamshakin attajirin nan wanda ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka tsawon shekara 13 a jere, Aliko Dangote, shi ma ya halarci wannan taro. Akwai Abdulsamad mai kamfanin BUA, shi ma yana wannan waje. Dukkanin waɗannan manyan-manyan baƙi sun gabatar da jawabai mabambanta na irin tasirin da tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida ya yi a rayuwarsu ta siyasa da mulki ko kuma kasuwanci. Misali, Dangote yake cewa:
Thank you so much for what you did for Nigeria. A lot of people, they actually don't know, not aware. You are the one that established the private sector in Nigeria. Anybody in private sector today that is somebody was actually created by you. Reason why you gave us licenses, I remember that we used to struggle to go and get licenses through Indians. Your Excellency, in 1986, you abolished the requirement of import licensing, and that is why we grew.
Bayan waɗannan jawabai, an kuma ƙaddamar da gidauniya na gina ɗakin karatu, wato library na Babangida, wanda za a gina shi tsawon shekara 4, inda waɗannan manyan attajirai suka ta ba da gudumawa. Dangote ya ba da kyautar naira biliyan 8, wanda ya ce zai riƙa ba da naira biliyan 2 duk shekara a shekara 4. Idan ma shekara 4n ya cika ba a kammala ginin ba, zai ci gaba da ba da taimako.
So, Your Excellency, I know that this project is going to, with what I have seen, is going to take minimum, I think, about 4 years to deliver this. And Your Excellency, I want to contribute 2 billion naira every year for the next 4 years, which is 8 billion. And if the project drags more than 4 years, I will continue to pay 2 billion every year. Thank you very much.
Shi kuma wanda ya ƙaddamar da ba da taimakon, wato BUA, ya ba da naira biliyan 5, yayin da wanda ya biye masa baya, Theophilus Danjuma, ya ba da naira biliyan 3. Baya ga haka, abubuwan da suka ƙara ɗaukan hankali a wannan taro shine bayan shekara 32 da soke zaɓen MKO Abiola, a yau ƙarshen tika-tika tik, Ibrahim Badamasi Babangida, wanda shine ya rushe wancan zaɓe, ya tabbatar da cewa Abiola shine ci zaɓe a wancan lokaci, ya kada Bashir Tofa na jam'iyyar SDP. Sannan har ya ce ya yi da na sanin wannan abu da ya aikata.
Undoubtedly, credible, free and fair elections were held on June 12, 1993. However, the tragic irony of history remains That the administration that devised a near perfect electoral system and conducted those near perfect elections could not complete the process. That accident of history is most regrettable. The nation is entitled to expect my impression of regret.
To Allah ya kyauta, Allah kuma ya ƙara nisan kwana mai albarka. Bari mu ƙarasa zauren majalisar dattijai. Abin da ya faru shine wannan da kuke ganin ta ita ce Sanata Natasha, wacce take wakiltar Kogi ta Tsakiya. Bayan zuwanta majalisa a yau, sai ta samu wurin zamanta an sauya, an maida ita wani waje. Bisa dokar majalisa, lokaci bayan lokaci akan sauya wa 'yan majalisa wurin zama, saboda wasu lokuta akan samu sauya sheka ko kuma ajiye aiki na 'yan majalisa. Wannan dalili yakan sa akan sassauya wurin zama na 'yan majalisa. To ita da ta zo ta samu an sauya wurin zamanta, Allambaram ta ce ita a inda ta saba zama a nan ta zauna, ba za ta koma sabon inda aka tanadar mata ba. Shikenan fa, abu kamar wasa ƙememe, madam kan ta ƙi ta zauna a sabon inda aka tanadar mata, ta je inda ta saba zama ta zauna. Har ta kai mai tsawatarwar majalisa Tahir Ibrahim Monguno ya tashi ya bayani ya ce dokar majalisa ce ta tanadar da haka, saboda haka idan bata koma wajen zamanta ba da aka tanadar mata, za ta iya fuskantar wani hukunci, ciki har da korarta ma daga zauren majalisa. Duk da haka ta yi biris ta ci gaba da zamanta. Aka ci gaba da zamar majalisa. Sai da aka zo ta gaba, sanata tana son ta tofa albarkacin bakinta. Shi kuwa shugaban majalisar dattawa ya hana ta yin magana, ya ce sai dai ta tashi daga wannan wuri ta koma gurin zamanta. Shi kenan ta ci gaba da ɗaga murya, za ku ji tana cewa, "I am not afraid of you." Wai ita ba ta fa tsoronsa fa, ba tsoronsa take ji ba.
Order, please.
Distinguished Chief Whip of the Senate, your point of order is sustained.
Order, please.
Nice to speak from there. That is the order of the Senate.
Sir, Order 10 on privileges.
Asha,
Any senator may rise at any time to speak upon a matter of privilege suddenly arising, And he shall be prepared to move without notice.
Can the Sergeant at Arms please take her out of the Senate? Okay.
A motion declaring that the content of breach of privilege has been
Show me the section that allows suspension immediately.
Or refer
Mr. Senate President, I do not fear being silenced. Mr. Senate Mr. Senate President, ever since the nightclub incident, you have deliberately silenced my voice and the voice of Kogi Central on this floor. You have denied me the right to contribute to motions. I have not been able to take the second reading of my numerous debates. So, Mr. Senate President, I am not afraid of further being silenced. But I will not be shoved to the corner. I choose, as a senator duly elected by my people, I choose to remain on this seat. Come what may. The worst you will do, Mr. Senate President, is to suspend me from sitting. And I promise you, the fact that I am suspended does not mean that I will cease to contribute my quota to the development of my people, the women of Nigeria and Nigerians at large. Mr. Senate President, I have taken a whole lot from you. Now I don't want to speak publicly, but in due course I will tell Nigerians know how you have discriminated against me, how you have maligned me, how you have dehumanized me. Your choice of words since I resumed in the Senate have categorically been depressed to the womankind, and I have tolerated a whole lot. So, Mr. Senate President, I am not afraid of you. Do what you may, but I will not leave this seat.
To Allah ya kyauta. Rikici fa akan gurin zama a majalisa, a majalisar ma ta dattawa. Ni dai abin ya mun bambara kwai.